Sa aka kira ka uban tafiya. Ramin kura daga ita sai ya 'yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta. Guguwa ka gifta taron maza ka watsa.
Madugu uban tafiya, Barume kowa ya faɗa a wajen ku ya koya.
Har yanzu kana nan baka canja ba kenan. Ina mai gidan naka?
Yana ɗakin horo na ƙarƙashin ƙasa, ɗakin duhu.
Me yasa kuma na ji ana ce ma mugun boss?
Sunan mugun boss ba suna ba ne kara zube a duniyar tantirai. Ba zai yiwu a bar sunan ba lumfashin da yake amsa wannan sunan.
Ba za ka canja ba kenan dai.
Madugu, me yasa ka takura mana?
Ya yi kyau. Ka ci gaba da abin da kake.
Ni ne uban zuga Madugu, Madugu.
A banza za a cinye ranka in dai bin Madugu ne jewarka.
Madugu, Madugu.
Ai alabar sarki, ka ga nan fa a kujerar ka zai je zai zauna fa.
Ai dila, baka san waye Madugu a duniyar tantire ba.
Ka banni mu shigan mai kawai.
Kada zaki yake tsokana ya waɗa ruwa ya tsira, amma in yi wa dawusa har ciki za ta bi shi ta sarƙa da shi.
Kai ku gaya masa madugun ya iso. Hayya mana. Mai gurin ya iso, ni ne madugu. Kai hana wargi sago da karta san karɓa wani janyi. Ni namijin maza gumbar dutse.
Don haka mu fita da fitanmu mu sa na mashaya iska.
Kwai dawowa.
Kuje duk girman zaren sai mun zuge shi wallahi.
Ba dai Madugu.
Bari ba shagiya bace da ubanta. Ramin kura daga ita sai ya yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta. Guguwa ka gifta taron maza ka watsa. Iska kake ko ina ka so ka ratsa. Gadon kaya ka girma a hau a rintsa, kaga ciwon idan da ke sa idan magauta kwantsa. Da biɗar baki to ya babbaka nasa. Gumurzun maza marmari daga nesa. Wani na madugu kowa ya riƙe nasa, bishi sannu in kana so kwanakin ka su yi nesa. Madugu, dugu, ha, ha. Ha, ha, ha.
Go Record.
Madugu, dugu, ha.
Madugu.
Madugu, dugu, ha, ha, ha. Kai, wane kare da buzun kure, sun gama dugu sun gudu kare su ta kare. Dage na Halima farmakin su ka jure, gabanka da bayanka sarki Allah ya kare. Sa'a ta kayo babban mai gida, bakaki karya gada. In ka ji araba sai gida, a dawa in ka ki sai da gawarka a kai gida. Ruwa in ya tsami sai akuya mai gemu. Madugu ya damu wanda suka dame mu, wanda suka silar kuntata rayuwarmu da kyakkyawar zuciya ya kawo ɗauki a gare mu. Kowa ya ƙoshi dole ne.
Ilu.
Kai babba ne.
Ka san me nake so ku yi? Ku lallaɓa ku jawo mana kajin can su dawo cikinmu.
Kai naka umarni ne, duk abun da ka samu za mu yi shi a aikace. Za a gama.
Kai babba ne.
Burgu, me kake so ka ce?
Mugun Boss so yake ya zama sarki a gidan nan. Idan muka haɗa kai da su, to fa bayan su za mu koma.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne a radun Allah.
Yaro yaro ne. Abin da nake so ku yi kafin mugun boss ya zama sarki a gidan nan, ku yi ƙoƙari ku ja kajin can, saboda duk sarkin da yake so ya zama sarki sai ya fara amsa gaisuwar talakawansa tukunna.
Ai mu kai mu ka riga ka samu a duhu.
Ba za ku gane ba sai nan gaba za ku gane. Ku zo mu tafi.
Dila.
Alabar sarki.
Ina so ka nemo min ɗakin da Madugu yake, kuma su wane ne a cikin ɗakin nasa.
An gama sarki, sa'ai ma.
Madugu.
Zaren duk ƙwarinsa sai mun zuge shi.
Shi ne iya abin da za ka yi min hankali na ya kwanta a nan gidan.
An gama sarki.
Allah shi taimake ka. Allah ya ƙara ma Allah shi taimake ka. Martaba.
Girman kujerarka.
Martaba. Kongo.
Kai, na duba ko ina fa ban gan shi ba.
A tunanina yana ɗaki bai fito ba.
In dai yana cikin gidan nan, ko a ina yake za mu gan shi.
Kuna ji na?
Ina jin ka.
Ya zama wajibi a nemo shi duk inda yake. Saboda in ba haka ba dole za mu yi wani abu guda ɗaya.
Menene?
Tabbas Mansur ƙwallon shege yana a gidan nan.
In dai yana gidan nan, wataƙila yana sashin ɗakin duhu.
Ɗakin duhu? Ina ne ɗakin duhu?
Ɗakin duhu wani sashi ne wanda idan mutum ya aikata mugun laifi ake kai shi can domin a horar da shi.
Wanne irin laifi ne idan mutum ya aikata ake kai shi?
Idan mutum ya faɗa da ɗan uwansa mai laifi ko kuma ya yi wa gandirobas rashin kunya, tabbas za a kai shi ɗakin duhu.
Ina buƙatar zuwa ɗakin duhu.
Kai! Kai!
Madugu, San me kake cewa? Ka kwa san ina ne ɗakin duhu?
Zan je ɗakin duhu. Kun manta na gaya muku cewa ba zama na zo yi a gidan nan ba? A shirya mun yadda za a yi. Ina son zuwa ɗakin duhu daga nan zuwa gobe.
Madugu, Madugu.
Babu zancen ne bacci yanzu. Zuciyata ba za ta samu sukuni ba har in tada kai da fulo ne bacci, matuƙar Madugu yana raye.
Muna tare da kai, Kisar.
Alabar sarki, wayannan yaran da su mu ɗaya da su, ɗaya sunan shi Kada, ɗaya sunan shi Magani. Don haka su ya kamata mu janyo jikinmu, duk abin da muke nema za mu samu. Ka duba, sarki.
Tabbas in muna son karya su, dole sai mun ja su jikinmu.
Madugu yana da wayo, dole sai kun kula.
An gama, sarki.
Ya ta kai ma, sarki.
Na duba ko ina da ina ban gan shi ba. Na tambayi wani ganduroba ya ce min yau bai fito ba.
Ina Magani?
Ya zaga baya.
Ina ne kemis a cikin nan gurin?
Ta nan haka yake.
Mu je ka raka ni.
Yanzu ba magana ake ta sarauta ba, kun gane ko? Magana ake ta ya za a yi mu galma wancan madugun. Kun ga wannan madugun da kuke ganin sa yana nan ɗina. Nan. Na tsani ɗan hegiya ban da buri kawai sama da muga bayansa.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Number 2, nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan Hoto da Tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, Rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali, mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawarta a jikin ɗan adam, magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Kun fahimta? Saboda haka za mu rufa mu binna mu sa mu samu mu kashe shi.
Yawwa, kamar yadda mai martaba ya faɗa muku, akwai wani sunan shi Madugu. Na san wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba a cikin ku. Madugu shi sanadin zuwan mai martaba gidan nan fa.
Ina jin ciwo kuma.
Don haka muke so duk wani motsin su da wayan sirrikan da za a samu a gefe a kawo a faɗa mana, saboda mu tabbatar da mulkin nan a hannun mai martaba.
Ƙware ma kuwa, dole duk wanda yake son zama da mu dole sai ya bi wannan tsarin, dole ne.
Muna tare da kai, mai martaba. Allah shi kama muku.
Allah ya kama ma mai martaba. Allah ya kama ma mai martaba.
Amin. Wannan magi a bashi magi guda 5.
Godiya nake yi mai martaba.
Ƙara mai magi guda.
Allah ya ƙara ma lafiya mai martaba.
Insha Allah, sannan za a muku ƙarin gabza.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Na gode. Na gode.
Har kun dawo?
Wallahi sabon dawo.
Ashe ma aikin bai da wahala.
Wallahi da yake aikin ba shi da yawa, sai na ɗauki furzuna mutum uku, sai na je muka ƙarasa, da yake dama tun jiya mun ci ƙarfin aikin.
Kawai dai aikin ba mai wahala ba ne.
Amma sa akwai matsala fa.
Ta me fa?
Akwai wani tsohon mutum sunan shi Mansur. Kwana biyun nan idan aka kai masa abinci kwata-kwata baya ci.
Subhanallah.
Idan aka kai mishi abincin safe ba zai ci ba har sai lokacin da za a kai mishi abincin dare yayi. Idan aka je yadda aka ga aka kai abincin haka za a same shi.
To ku tambaye shi menene matsalarsa, me yake damunsa?
Eh sa, na sa an tambaye shi. An tambaye shi me yake damun shi, ya ce babu komai. Kuma sa na san ƙarya yake.
To, ƙoƙari za ka yi dai ka lallaɓa shi ta sigar da za ka san me matsalarsa. Amma wannan matsala ce a ce mu ɗan adam baya ci baya sha? Mu ai ba burin musu mace mana nan ba. Shikenan, ba matsala.
Halabar sarki, ga yaran Madugu sun yo nan, kuma su kaɗai ne ba tare da Madugu ba.
Dama mai kyau, yi maza ka je ka tare su kafin su ƙara sunan
Magani. Kai guru.
Ya aka yi ne?
Magana za mu yi da ku ne.
Kai ba mun raba ta da kai ba.
Ba mu raba ta da ku ba. Idan da mun raba ta da ku shine ran da aka ce a cikin gidan nan kun ajiye uniform ɗinku kun fita, shine muka raba ta da ku. Amma muddin kuna cikin gidan nan yanzu muka fara haɗuwa.
Haɗuwar banza. Kai dila, wai har yaushe ka waye a cikin gidan nan? Kai baka san cewar mu iyayenka bane a cikin gidan ma?
Sanin hakan ne ya sa na ce bari in zo mu zauna da ku mu shirya da abubuwan da za mu shirya domin ganin mun ɓulle.
Babu wani aiki da za mu yi tare da kai, ka je ka gaya wa mayan mulki ba za a bi shi ba.
To ai mayan mulki yanzu ya daina neman mulki.
Kai ka san me yasa muka tsaya muke saurara ka nan gurin? Saboda Madugu baya kusa. Ka gane? Je da Allah.
Madugu. Duwashe shi ɗin jarumi ne Madugu. A turan giwa ne, bai ɗaukan wasa ne Madugu. Da ya zo kuwa ne, a shi mai tarwatsa taro ne Madugu. Madugu ne, a zaki ne Madugu. Madugu ne, a shi babban oga ne Madugu. Kai mai wasa da ruwa, in ka taɓa wuta ka gane Madugu. A mai wasa da ruwa, in ka taɓa wuta ka gane Madugu.
Purchase your beats today.
A sarki ne, zaki a dawa sarki ne Madugu. A babban kwaro ne, ba ta ba shi fa kun gane. Madugu.
Na je asibitin nan kuma duka magungunan da muke da buƙata duk akwai suna gansu, amma ɗaukar su dole za a samu matsala.
Madugu, Madugu.
Yanzu me abin yi?
Abin yi yanzu hanya ɗaya ce kawai za mu bi.
Mansur ƙwallon shege, ya kamata ka ringa cin abinci. Ba azancin magana nake nema ba, kawai ka faɗa min abin da yake damunka.
Ni ba abin da yake damuna.
Wannan mahaukaci ne. Mu je kawai.
Kai! Ba zai yi ba. Prison break kenan.
Wato kuna rayuwa ne a koma bayan tunani. Tunaninku gabaki ɗaya ya gurɓata. Ba ku yi da na sanin aikata abin da kuka aikata ba. Sai yanzu ne kuke da na sanin kuma ƙoƙarin gyara rayuwarku.
Ina gaskiya ba zan iya zama a gidan nan har na tsawon shekara 30 ba. Ina da burika da yawa.
Ka zaɓi ka mutu a prison kenan.
Kai! Ni fa bari ka ji. Ni fa nan da ka ganni wai na zo gurin nan fa, ni fa ba a san raina na zo gun nan ba. Kawai ibtila'i ne na rayuwa ya faɗo min da kuma ƙuduri na Ubangiji, dole abu sai ya faru. Kawai fa yarinya ce. Allah ma ya ga zuciyata, ni ba a san raina yarinyar nan har ma cikin nan ya shiga. Na kai ta garin zubar da cikin nan ta rasa rayuwarta ba. Amma aka kutso ni nan gurin.
Ka zubar ko baka zubar ba?
Tabbas.
Ta mutu ko bata mutu ba?
Sosai.
Saboda haka ni ina ganin wannan fa ita ce shawarar da ya kamata. Mu fasa prison ɗin nan mu fita.
Ina, gaskiya ba zai yiwu ba. Ta ya za ka zo kawai ka ajiye mu? Lalle lalle ƙoƙari kake sai ka juya tunaninmu, sai ka canja mana lissafi, sai ka tankwara mu, ka bi da mu wata hanya wacce kai ni ba zan iya ba.
In gyara ma tunani, na saita ma rayuwarka, na ɗora ka a layin da ya dace.
Jama'a!
Ba shegiya bace da ubanta, ramin kura daga ita sai 'ya'yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta.
Ta nan za ka fasa Madugu, ta nan za ka fasa makullin, ka fasa makullin ta nan Madugu, ka fasa ta nan, na ce ka fasa mu fice.
Kai. Kai, kai.
Ka cire.
Ka cire sakatar fada tuni ma mun fice.
Me yake faruwa?
Ka mana bayani mana.
Me yake faruwa?
Mafarki ne mun kaure da faɗa. Muna ƙoƙarin za mu fita daga prison. Kuma sai faɗa muke yi da junanmu. To ya baka cire sakatar ba da tuni?
Dila.
Alabar sarki.
Lokaci yana ƙurewa ba ku shawo mun kan wa'innan yaran ba.
A yi haƙuri sarki, a bani nan da zuwa gobe, in Allah ya yarda komai zai kammala.
Ba na son ku yi kuskure a wannan aikin.
Alabar sarki, ba za a samu matsala ba.
Ba na son damuwa don ba na son saki.
Sarki, duk wanda ya dame ka, shi ma za mu dame sa.
Ina yi muku fatan alkhairi a wannan.
Ta zaman ka ka huta.
Kai ma.
Akwai wani sunansa Gabza, a sashin dafa abinci yake, aka kore shi.
Muna buƙatar sa.
A yanzu ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Muna buƙatar hatsi.
Madugu, Madugu.
Tabbas, in dai akwai hatsi, duk inda aka watsa shi caccaka za a fara yi kawai.
Wannan ba matsala ba ce. Za a kawo hatsi gidan nan buhu-buhu.
Madugu, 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 Madugu ne ni. Madugu, Madugu.
Abubuwa sun taɓarɓare, babu wanda yake bin doka.
Na san haka za ta faru.
Wani yana son ya gaji sarautarka.
Ai sarki bai mutu ba.
Madugu.
Amma wane ne wannan ɗin?
Saraki.
In ke ce kawai.
Ni ne uban zuga.
Amma ba zai iya hawa wannan kujerar ba.
Madugu.
Ina nan dawowa.
A tsorace muke saboda hanyar da sarki ya bi akwai gargada. Muna tsoron gudun haɗari.
Madugu.
Kada ku ji tsoron komai. Sarki yana nan dawowa.
Shikenan.
Sai dai ina da buƙatar hatsi.
Buhuna?
Buhu 10 nake buƙata.
Akwai jami'ai da yawa a hanya. Ta ya za mu iya ketaro da hatsi buhu 10?
Ni ne mai jan zuga.
A tanadi hatsin kawai.
Kai ku gaya masa madugun ya iso. Hayya mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza.
A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marché de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Gurin ya iso, ni ne madugu.
Hatsin nan buhu 10 ba zai tsallaku ba gaskiya. Sai dai a tsallakar da shi da buhu uku uku, yanzu buhu uku ya dace a tsallakar da shi. Eh.
Yanzu uku zan baka kenan.
Eh, buhu uku za ka bani.
Ya za a yi da cikon guda bakwai?
Yanzu idan ka bani buhu uku, idan da yiwuwa zan riƙa dawowa sai in karɓa da buhu uku uku, zai fi daɗin haurawa.
An gama.
Yauwa. Mu riƙa yin abu da lissafi. Ka iya komawa. Ka karɓi kuɗi, babur ya ƙi tashi. Gashi ban taho da bindiga ba bare a kawo hari.
Mu gargaɗe mai gina ra min mugunta.
In ce ya dawo asiri na ya tono.
Mu gargaɗe mai gina ra min mugunta.
Abin da ya sa na ce da kai mu keɓe a nan, na san za ka yarda da duk abin da zan zo ma da shi. Don haka ka manta da duk abin da ya faru a baya.
Na manta da duk abin da ya faru a baya? Kar ka taɓa kawo wannan ranan. Kar ka taɓa kawo wannan ranan ka ce zan manta da abin da ya faru. Kai fa kai sanadiyan bari na wajen da nake cin abinci fa. Haba da Allah. Haba da Allah.
Gabza kenan. Abin da ya sa na ce maka ka zo mu keɓe kenan. Saboda ina son za ka koma wajen aikinka na da, za ka koma ɓangaren kicin, ka ci gaba da gudanar da aikinka kamar yadda kake a baya.
Kamar ya?
Yauwa, za ka koma wajen aikinka ka ci gaba, sannan kuma za ka samu kuɗaɗe.
Kai, Magani, amma me yasa kake gayan maganganun nan? Duk yanda aka yi ba a banza ba.
Gabza kenan. Kawai ina son ka koma ka ci gaba ne saboda ka samu kuɗaɗe.
Allah ya sa maganan nan haka ne. Yanzu ya maganan kuɗin nawa ne?
Kar ka damu. Kai dai kawai abin da nake so da kai, bakinka ƙanin ƙafarka.
Magani, in dai burina zai cika, to baki na alaikum.
Kai dai kawai ka je ka samu sarkin girki ku gama da shi.
Dukan kama wancan alayyahu. Kai, ɗauki wannan tukunya ɗora mai ita can gurin. Kai, me kake yi daidai ne? Ɗan rainin hankali. Kai, ɗauko wannan tukunya matsar da ita gefe in ba a samu ruhunta ba. Kai! Koma can. A'a!
Kai, cire mu. Ina mai wannan?
A sarki sa'a yawa sarki.
Gamza, me ya kawo gurin nan kuma yanzu?
Sarki, a ba sarki.
Saboda kai fa na kusan rasa kujera ta ta sarautar kicin ɗin nan.
Sarki, yanzu fa ni magana na zo da shi ta karuwa. Duk wancan maganan sarki, ni ma na san na yi kuskure sarki.
Yanzu menene?
Magana ce na zo da shi na karuwa, kuma kuɗi da a samu sarki.
Gabza.
Sarki.
In aka sake samun problem, billahi ka san ba ni da kyau.
To shi magana ce ta karuwa.
Mu je in ji labarinka.
Sarki, Allah yana da kai mafita ne.
Billahi. To mana. Gabza, kuma na ganka haka kuma ba wani bayani.
Sarki, kai ka san ban cika ma wasa ba. Harkar nan na gaya ma sarki, ka kwantar da hankali. Ni dai kawai in dai zaka dawo da ni aiki a kicin, an wuce wajen sarki, baka da matsala.
Ba wannan ne matsala ba, in gani a ƙasa ba.
Yanzu ma haka tafi nake da abu.
To in gani ma.
Sarki, ga wannan tsaya. Gashi wannan sai a ɗan rage ta kafin ka san abubuwan sai a Tsaya ma in ƙara ma sarki.
Ka gane?
Bari in ƙara ma. Ga wannan na ƙara ma wannan. Sa sai a wannan. Sarki, ni dai damuwa na kawai in dawo aiki a kicin.
Ba matsala kamar ka dawo ne. To abin da nake so da kai Gabza, ka ga wancan lokaci sukan dafa kai abu, amma din Allah da zamu danne komai, kar ka damu.
To yanzu Ba matsala sarki, ba matsala. Sa'an nan sarki, akwai wani bako shi ma yana tare da kaya niki-niki.
Tsakaninka. To fa ka nuna mu.
Ka san harkata ne tare kawai muke.
In ka shigo to kawai rabu da kai. Officer in charge.
Officer.
Barka da aiki.
Sarkin girki, me kake yi a waje ne? Wannan wa nake gani kamar Gabza ne?
Eh wallahi Allah bai, Gabza ne yake so a yi mata transfer a da kicin.
To amma kuma sarkin girki, ai sai a sanar da ni.
Yanzu leke-leken da kaga ina haka, kai nake san godo, na san kana da ƙoƙarin zagayawa.
Haka yake.
In sanar da kai don ba na je ofis a ce me ko ba gane bane ne.
To shi kenan sarkin girki, yanzu me labari? Kai, ku ci gaba da aiki ban da Allah, sai wani kallon mutane kuke. Yawwa. Gabza, Gabza, daga yau ka dawo aiki. A ci gaba da aiki, amma fa ka daɗe kana aikata laifi a gurin nan. Ana korarka. In ka sake, a ci gaba da aiki.
Yawa officer. To sarki, shine maganan da nake karanta ma.
Yanzu komai da komai mun kammala. Abu ɗaya ne kawai ya rage mana, shine likita.
Magani. Kada. Zuwa ne da Allah ku yi haƙuri. Duk abin da muka yi ya wuce, mu ci gaba da abotarmu.
Kai,
Madugu, ba ma buƙatar ku.
Kana buƙatar su. Baka san irin amfanin da za su yi maka ba, nan gidan yari ne.
Waɗannan munafukai ne.
Na sani. Amma kana zama da maƙiyinka ne a kurkusa da kai. Saboda wataƙila za ka iya samun amfanin da zai maka, kaga ba sai ka nemo na nesa ba. Saboda haka ku yafe musu.
Gaskiya ne, kuma komai da kake gani ai yana da wa'adi. Saboda mu ma nan da ka gan mu yau wani a cikinmu zai iya barin gidan nan kuma gobe wani ya shigo. Don haka rayuwar ma a haka take.
Ku yafe musu.
Shikenan. Na yafe muku.
Na gode magani.
Ba ku.
Noman ne kada.
Ku wuce ku je.
To Madugu.
Ni ne uban zuga. Madugu, Madugu, Madugu. Kai kar ka yi wasa. Madugu, Madugu, Madugu.
Sai mai gida.
Ya gari ya harkoki?
Sai mai gida.
Masha Allah. Ina ma'aikatan nan gaba ɗayan ku? Da fatan kun gane dai wannan ba na ga muku bakon zuwa ba ne, shine Gabza. To da dai dan wani abu ne ya faru kuma ya dawo aiki. Saboda haka aikin da ya dawo kuma shine zai ci gaba da kai abinci ɗakin duk.
Ruwan bai ca ba gefe.
Yayin da kuma magana kuna magana.
Maganar ka dutse.
Saboda haka Gabza a kiyaye kuma everything ya kamata ka duba.
Kana kallo na kana da magana ne?
Kai ka saurara fa, akwai caji a kanka, ka biya mu ne.
Sun shigo a gaban ka ba su ka cika zo da wani rainin hankali.
Kai kai kai, ya ne haka ne?
Ka juya mana abinci.
Ya ku dinga magana irin wannan.
Sarki, akwai caji a kansa ne ya kamata to kai
To kai za ka caje ko za mu caza?
Dafa mana miya malam.
Jagwa, ka ji dai abin da sarki.
Sarki, yaron nan a gaban mai zuwa amma yanzu yana mana tsawa a gaban ka.
Ko har yanzu nan ma ba ku gama ba ko aiki kamar aikin abin nan ha ba. Wai ina mai abincin ɗakin duhu ne?
Wallahi yanzu bai ƙaraso ba.
Bai ƙar wai ina- Gabza!
Allah ya taimake ka, Allah ya taimake.
Yanzu ka duba lokaci ya kusa na a kawai ɗakin duhu abinci ba kai musu kai fa saboda haka ba aka kore ka a gurin nan ka zo ka tana ka dawo. Dai ba ka zo ka gama ka zo ka kai musu abincin su. Ba na son irin wannan, ka gane ko? Sai ku sake ja mana wannan matsala. To shikenan. Malam, kai ma kai maza kai ka gama. Ko kuma abinci ga hinna wannan wanda suke wancan ɗakin haihu bugu su ma ba a gama su tsinci tsinci kuke. Wannan wani ne shahincin banza ne da wofi. Ba na son irin wannan, akan irin wannan sai ɓatar kowa. To shikenan. Malam, kai ma continue sauri, ka gane ko? To shikenan. A dinga yin abu kamar wasan yara. Yanzu da ya zo ne shikenan kun ja mana aiki. To mana.
Kai Gabza.
Eh, sai oga.
Ya abincin 'yan ɗakin duhun ne?
Wallahi oga, gashi nan ana nan ana kai dan ma wutan tana dan kama da ɗauki haka.
To ya kamata dai a hanzarta.
A'a oga.
Ah, Jagwa. Ya ka daina shan abar ne?
Bisa an gane da shan wannan abu na sai dai an danna na gushewa.
Gaskiya ne Jagwa. Cokali ya na ga sai wani muzurai kake, ya aka yi ne?
Allah bai kwana biyu kai ka sani kai kaɗai kake shigo mana da yan gulafar kwana biyu ka ɗauke mana kai haka ake rayuwa.
Ai ko sai dai ka yi haƙuri. Kwana biyu. Sarkin girki, sarkin girki. Sarkin girki, aiki fa yana kyau fa. Ba dai eh. A ci gaba da gashi sarkin girki.
Ba damuwa, muna nan muna ta ƙoƙari.
To mana. Kai da wani haka ne kake a? Ka san lokacin kai abincin ɗakin duhu ya hanzu kai musu gawa kai musu ɗakin abincin su mana. Ha?
Ku gaya masu madugun ya iso, kururuwar maza sa gudu, ni ke sa maza su yi gudu, madugu.
She shi ɗin jarumi ne.
Kai, Gandirabas! Kama shi. Tushe da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimna'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki. Idan ya yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimna'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin Musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi. Idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina, muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika, ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar Dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene,
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan account number ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin.
Madugu, dugu, madugu, dugu, madugu, dugu, madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, ha, ha, ha. Uban tafiya, taka da lafiya, ka kau da maza gashi kana zaune lafiya, ka yi jan wuya, ka ci lafiya, dole ta sa aka kira ka uban tafiya. Ai gaba mana da gabanta, bari ba shegiya bace da ubanta. Ramin kura daga ita sai ya yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta. Guguwa ka gifta taron maza ka watsa, iska kake ko ina ka so ka ratsa. Gadon kaya ka girma a hau a rintsa, kaga ciwon idan da ke sa idan magauta kwantsa. Da biɗar baki to ya babbaka nasa, gumurzun maza marmari daga nesa. Wani na madugu kowa ya riƙe nasa, bishi sannu in kana so kwanakin ka su yi nesa. Madugu,